Burin tallafa ma al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu yau jirginmu ya faɗa a kan wata shahararren ƙungiya wadda ke da mazauni a garin Maru, wato ƙungiyar Himma Shayi. Wannan ƙungiya ta shahara wurin taimaka ma al'umma, musamman don ganin ta taimake su sun dogara da kansu domin kyautata rayuwarsu. Ga shi dai za ku ji daga shugaban ƙungiyar.
Masha Allah. Malam Nafi'u Abubakar daga Kago TV, sunana Sa'adu Bawa Sadarwa Maru, kuma shugaban ƙungiyar Himma Shayi da ayyukan gayya ta Maru Local Government baki ɗaya.
Masha Allah. To, ranka daɗe, ita wannan ƙungiya ta Himma Shayi, shin me an manufar ƙungiyar, ko in ce menene aikinta ita ƙungiyar?
Masha Allah. Wannan ƙungiyar Himma Shayi da ayyukan gayya, babban dalilin da ya sa muka shige ta shine domin mu sauya mata matsayi daga zauna kai aka sha shayi zuwa ga ayyukan haɗa kai da ayyukan gayya waɗanda za su taimaki al'umma da kuma yanki baki ɗaya. A bisa ga wannan, cikin iyawa Allah da muka shiga, mun shiga gadan-gadan cikin ayyukan gayya. Misali, makabartar Maru, kowace shekara muna mata heshi. Idan wani gyara ya taso ko muna zuwa a yi gyara nan tare da 'yan ƙungiya. Sannan idan muka ga bawan Allah mai rauni muna taimaka mashi. Dan yanzu haka akwai wanda muka gani hili yake da shi da iyali ne, muka rushe gida ne na ƙasa muka ta mai da gida na siminti. Sannan akwai yara, idan muka lura yara suna cikin matsala kuma ga su da basira, suna da sakamako mai kyau, to mukan ɗauke su kai makaranta. Bisa ga taimakon Allah mun kai wasu yara College of Education Maru, mun kai wasu Polytechnic. Yanzu haka waɗanda suka ƙara COE Maru, Allah ya ƙaddari ma ɗiyan masu ɗan ƙarfi ne, yanzu ma wasu ma sun samu aiki. Baya ga wannan, matsayina na shugaba, duk inda na ji ana tallafa ma jama'a ina shiga domin in samu ma mutane tallafi, a buga masu branch su ba da mutane a zo a karɓa. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Haka zalika tallafi ma na sutura, duk inda na ji ana yi ina zuwa in biɗo mutane domin su samu. Sannan zuwa ta mun yi ƙoƙarin gyara kundin tsarin mulki domin ya daidai da zamani. Sannan na hana a anshi kuɗi na wata-wata da aka ansa ga kowane branch, don muna da rassa sun yi 40. Domin kuɗaɗen da aka ansa gare su mun ka ce kada su bayar, idan wani abu ya tashi za mu bayar ta aljihunmu a ta gudanar da aiki. Sannan yanzu haka mun yi masabbin ƙungiyoyi rijista, kuma za mu ci gaba da rijista ga duk ƙungiyar da bata saba ma ƙa'ida ba. Kazalika na yi ta ƙoƙari ina shiga cikin jama'a ana samo tallafi na suga wanda aka rarraba wata-wata zuwa ga rassa da kuma esco-esco na tsawon lokaci. Lokaci in sallah ta yi kuma ko azumi, ina rutsawa cikin mutanen da Allah ya sauke muna a samo taimako gare su, a sa kwamiti a rarraba ga mutane. Sannan idan muka ga mara lahiya mai ɗan ƙarfi kuma muna tallafa mai don ya samu sawaba. Haka kuma mun yi dashen itace, domin me an ce dashen itace sadakatu jariya ne. To wannan ƙungiya ta yi dashen itace, kuma mun ɗauki iraruwan itace mun kai Mayanci, mun kai Kano ma, mun kai Mai Ruwan Ɗoruwa, mun kai Bungudu.
Gaskiya ne. To, ranka daɗe, gashi duk ka ta lissafo abubuwa daban-daban na taimako da ita wannan ƙungiya take ma al'umma, musamman irin yadda take ɗaukar nauyin wasu matasa don su je su yi karatu su dogara da kansu. Gashi har gini kuke yi ma mutane. To shin ita wannan ƙungiya ina take samun kuɗin shiga da har take irin wa'anga ayyuka?
So alhamdulillah, kamar gini da kaka magana, muna haɗa taro kwabo mu yi. Sannan wasu masu ƙarfi in sun jiya su ma suna shigowa domin a ayyukan alheri tare da su. A haka yara cikin waɗanda muka taimaka ma, kuma wasu masu ƙarfi, wani na zuwa ya ce na ɗauki nauyin ɗalibi biyar, wani na ɗauki nauyin ɗalibi uku, wani har ɗalibi biyu 10, ya ci gaba da biyan kuɗinsu na makaranta ta ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Gaskiya ne. To kawo yanzu, tun daga lokacin da kuka assasa wannan ƙungiya, akwai wani ƙalubale da ka ci muku tuwo ga ƙwarya ko ba ku da?
Eh to, ka san duk harka ya zama to an ka ce ta jama'a ce, to za a shigo wasu da manufofi daban-daban. Wani zai shigo da manufa a samu ci gaba.
Wani kuma ba abin da ka so illa matsayi ya kaso ya samu, ko da ya samu matsayin kuma bai isa komi. To amma dai duk da haka nan dai muna tattara jama'a, ana tafiya, kowa a bi shi da hali dai domin abin da muke so a samu nasara. Kuma in Allah ya so, waɗanga ayyukan na alheri za mu ci gaba da su insha Allah.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga ainihin ƙungiyoyi ire-iren naku da kuma ɗaiɗaikun mutane masu taimaka ma al'umma?
To gaskiya kiran da zan yi ga ƙungiyoyi shine kada ya zamanto sun zan ƙungiyoyin mabarata, sai dai a ɗauka a ba su. A abin da ya kamata ƙungiya ta yi tunanin me za ta yi wanda za ta taimaki yankinta, wanda za ta taimaki al'umma, al'umma su yi alfahari da ita. Don duk wanda ya samu dama, kamata ya yi amfani da dama ta yi don ya taimaka ma wani. Domin mi wanda ya taimaka ma wani, shi kuma nan gaba sai ya taimaka ma wani. Kaga da haka al'umma za ta samu ci gaba.
Gaskiya. To muna godiya ranka ya daɗe. Masu kallon mu, muna tare da shugaban ƙungiyar Himma Shayi, wato Alhaji Sa'adu Bawa Maru, Sadarwar Maru. Kun saurari irin gudunmawa da ƙungiyarsu take bayarwa, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi da matasa waɗanda suke buƙatar taimako, yadda ake taimaka masu. Ubangiji Allah saka ma wannan ƙungiya da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Masha Allah, muna godiya.